Wanda suka yi wannan cuwa-cuwai, wanda su wa'annan ma'aikatan tun lokacin mulkin tarayya su ne suke satan wannan zinariyai, amma yanzu sai suka zo suke son su ɓata ma sojojinmu da suna. To wallahi ƙarya kuke yi. Wannan karnukan naku da kuka turo a midiya da BBC da kuka biya ta zo ta yi wannan tallar domin ta ɓata ma sojojinmu da suna, wallahi ƙarya kuke yi. Ba za ku ci nasara a yau ba, ba za ku ci nasara a gobe ba. A mulkin ku ne aka ce an cinci kuɗi miliyar ben miliyar na dolar daga a ba gwamnan ku zuwa wajen shugaban ƙasa, kuɗi suka yi ɓatan dabo. Ba mu taɓa jin kun fito ba, ko ita wannan BBC ta fito ta ce kuɗaɗen nan da aka ce an cinta ban miliyar na dolar, kuɗi ba su je hannun gwamnati ba, kuɗi suka yi ɓatan dabo, aka ce kuɗi sun ɓace. Shi kenan wannan magana ta wuce. Ke wannan BBC ba mu taɓa jin kin fito kin yi wannan tallar ba, saboda kin san baki da riba. To amma yanzu tunda sojojinmu ne masu albarka suke mulki, yaya za ku yi ku ɓata musu suna? Wato shine yanzu kuka fito kuke wannan tallace-tallacen naku na ƙarya. Allah Ubangiji ka watsa al'amarinku. Ku wannan tashar ta maƙaryata, wato wailun yawma izil lil mukazzibin, alam nuhlikil awwalina summa nutbi'uhumul akarina kazalika naf'alu bil mujrimina. Yanda wa'ancan maciyatan turawan Allah ya ciyata su na farko, to ku ɗin ma da kuka zo kuna masa aiki a midiya tasha ta ƙaryace-ƙaryace, haka kuma Allah zai ciyata ku. Ku gane wannan mulkin na Nijar da ake yi yanzu, Ubangiji ne ya karɓo shi daga hannun Yahudawa, baƙaƙen Yahudawa namu wanda suke yawan mulki da masu gidajen nasu na sama. Allah ne ya karɓo shi ya ba wanda suke so, cewa malamai. Wannan gwamnatin tamu malama ce, kuma da ƙarfin Allah za su cuccuɓe mu su kai mu inda ake so. Ƙaryace-ƙaryacen da kuka dinga yi mana ya riga ya zo ƙarshe. Allah ka ƙara watsa al'amarin ku, maciyatan banza, maciyatan.
To fa a yanzu yanzu nan ne muke samun labarin cewa a babban hilin jirgin Diori Hamani da yake cikin babban birnin Niamey aka yi wata badakala ta hidda zinare kimanin na miliyar 17 zuwa ƙasashen ƙetare. Wato ainihin dai shi dai wannan zinare ne an kama shi ne a babban hilin jirgi na Addis Abeba, wato wanda yake ƙasar Ethiopia, inda jami'an tsaro suka yi bincike inda suka gane cewa a'a, wannan zinarin daga ƙasar Niger ya fito. Wato ainihin ana son a tura shi ne ƙasar Dubai. Tuni da ja BBC ta saki labarin inda take cewa da jama har an canza ma ma'aikata kimanin 250 waɗanda suke aiki a babban hilin jirgin Diori Hamani tsakanin jandarma, police da kuma duwan, kusan 250 waɗanda ja an canza musu wurin aiki. Inda al'ummar ƙasa suka hito suka fara aza ayar tambaya akan cewa ya kamata hukuma ta hito ta yi ma mutane magana akan wannan al'amarin da yake faruwa. Shin hukumomin su ne suke so su aikata ba daidai ba, ko kuma a'a shi dai wannan zinaron suna son su san mai shi, dan ba shi yiwuwa a hidda zinarin da ya kai kimanin miliyar 17 daga cikin ƙasa ba tare da sanin hukuma ba. Duba da ganin yadda za a hitar da wannan zinare daga ƙasar Nijar har ya kai ƙasar Ethiopia, ya sa ne hukumar CNSP ta ɗauki wannan matakin na dakatar da waɗannan ma'aikata kusan kimanin 251 daga bakin aiki ba tare da wani cikakken bayani ba. A nan ne 'yan ƙasa suka fara aza ayar tambaya akan cewa menene zai sa a dakatar da su bisa wannan daidai wannan lokacin kuma wannan abun ya faru. Ya kamata su hito su yi ma al'umma bayani. Shin wani ne yake ƙoƙarin ya fitar da wannan zinarin, koko a'a su ne jami'an gwamnati su hukuma tasu ta CSP suke so su aikata wani kuskure? Abinda 'yan ƙasa ke cewa kenan ya kamata su hito su yi ma al'umma bayani. Bai kamata a ce wannan arzikin ya hita ba da sanin gwamnati ba, kuma har shiga ƙasar Ethiopia inda ake ƙoƙarin wuce da shi ƙasar Dubai. Shin menene ra'ayinku akan wannan badakalar da ake ƙoƙarin yi daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Dubai, ko kuma in ce ƙasar Ethiopia, inda jami'an gwamnati na ƙasar Ethiopia suka kama wannan zinari na kimanin miliyar 17 da ya hita daga ƙasar Nijar wanda ake so a ƙara siya da shi ƙasar Dubai? Allah ya samu dace.
Wannan saƙo na gaugawa da zan badawa wato ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya, cewa mun ji wato shugaban ƙasar Najeriya ko gwamnatin ƙasar Najeriya tana shirye da za ta ebo Faransawa, cewa sojojin ƙasar Faransa wai ta ebo su ta kawo su ta zube su wato a Najeriya, wato dan dai su kawo tsaro. To ku 'yan arewacin Najeriya ku tabbatar da cewa wannan sojoji da za a kwasowa na ƙasar Faransa a zube, ba wai za a kawo su ba ne a Najeriya, za a kawo su ne a arewacin Najeriya, wato dan dai su ci gaba da kashe al'umman mu Hausawa wanda suke arewacin Najeriya. Domin kudancin Najeriya babu abin da ya dakkala su da harkar ta'addanci. Dama wannan harkar ta'addancin kamar setin ne aka yi domin a zo a kashe 'yan arewacin Najeriya. Saboda dama ana cewa Hausawa mu 'yan arewacin Najeriya, ana cewa wato mu ne muke da yawa linkin balinkin.
Sannan kuma inda ke da kwai makwantai na arziki irin su zinariya da irin su abubuwan da Turawa suke buƙata, an ce suna arewacin Najeriya. Shine aka ebo setting, wato da kuɗaɗe, wato ake wannan harkar, wato aka zuma ba Boko Haram. Yanzu abin aka zo aka juya ga 'yan kidnapping, suke zuwa suke kashe mutane ba dare ba rana. To an yi wannan tsarin ne domin a zo a kashe al'ummar wato Hausawa wanda suke arewacin Najeriya, wanda waɗannan mutane kusan kullum muna kira muna ƙara ayyanawa cewa 'yan uwanmu ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Wanda ni ɗin nan da nake magana, idan zan kawo maka tawaga tamu ta 'yan gidanmu wanda 'yan Najeriya ne, 'yan gidanmu ne aka arma aka kai su Najeriya, wato suna nan dandazo, wasu ma sun san wasu ban san su ba. To shi yasa ku tashi tsaye, wannan shugaban ƙasar naku wallahi so yake ya halaka ku. Kuma babban kuskuren da za ku ƙara aikatawa nan gaba 'yan arewacin Najeriya shine, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku je ku ƙara zaɓen wani wanda ba naku ba. Ko da yake abin ne naku, sai a rasa kan shi a rasa ƙahuwan shi. Idan namu ɗin ya karɓa, ya kasa tsayawa ya yi ma al'ummarsa aiki. Wato babu jarabawa da Allah zai maka wato kamar ya halicce ka a arewacin Najeriya. Namu in ya samu bai isa ya cire ma ƴan uwansa takaici ba, kullun shi gurin shi mi zai swata, wato ya aje ma ɗiyansa da jikokinsa. Su kuma ƴan kudancin Najeriya kusan kullun suka hau mulki, yaya za su yi su kuma su ga sun kashe al'umma arewacin Najeriya, domin suna da mummunan tarihi irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, ake cewa Tafawa Balewa, duk su suka kashe su, su Murtala Muhammad, duk 'yan kudancin Najeriya suka kashe su. To kuskuren da za ku yanzu 'yan Najeriya shine nan gaba ku ƙara zaɓen wani wanda ba naku ba. Abin in ka tashi magana ka rasa wai ina ne za ka yi magana. Kudancin wato suna kashe musulmai. Musulman namu idan suka karɓa wanda muke ganin namu ne, sun riga sun samu tarbiyya ta Turawa, su kuma ɓarayi ne. Yanzu ka duba ga Buhari ya kasa fidda mu daga cikin takaicin da muke, wato na arewacin Najeriya. Ya kasa fidda mu. Namu kenan, ba a daina kashe-kashe ba, ba a daina wato sace-sacen kuɗaɗe ba. Yanzu kuma gashi shi wannan Bola Tinubu wato ya ebo ƙasar Faransa, wato suna so su zo su yi ma al'umma wato kishin ƙare dangi. Wallahi kuna kawo wannan Faransawai, to shikenan kashe-kashe zai ƙaruwa, duk da yake daman su ne suke haddasa wannan bala'in. Mu dai wato muna nan mun sa wato me ake cewa satellite, muna nan mun saka ta iyakokinmu da samanmu da iyakokinmu, duk wanda ya taho drone drone yana nan yana gadin al'umma. Muna kallon mutane kar. Yanzu wanda muke jima wato takaici koko wanda muke jima tausayi ba kamar ƴan uwanmu ƴan arewacin Najeriya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan shugaban ƙasar naku wallahi sai yayi abin da ya yi da ciya ta mutane rankata kaf. Rayuwar mutane suke so yanzu, so suke sai sun kashe kowa. Daman suna nan sun jahiltar da ɗiyanku. Idan kuka tura su makaranta a ce ƴan kidnappers sun bi sun kwashi, so suke su zamna a gida, su zamna a cikin jahilci. Ɗiyansu kuma da suka haifa kullum suke kai su Turai suke karatu, su ƙara dawowa su zo su mulke ku. Iyaye sun mallake ku, ɗiya su mallake ku, sannan jikokin jikokin su ma zo su mallake ku. System ne abin, setting ne. Kaje an ce wai an shigo a cikin gari a makarantu an kwashe mutane, wato kuna so ku tsoratar da al'umma su bar kai ɗiyansu makaranta a zamana a cikin jahilci, saboda kun san ba yanda za a yi jahili ya zo ya mulki. To muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara watsa ku maciyata, Allah Ubangiji ya ƙara dammar al'amarin ku. Jama'a, jiya kowa ya ji shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya fito ya yi message à la nation, ya gaya ma 'yan ƙasar shi da babban murya cewa ku fito ku dinga haihuwa kamar ɗiyan awaki. Wato tun da nike ban taɓa ganin mutane wanda suke maƙaryata ba, ban taɓa ganin mutanen da ba su jin kunyar Allah ba, manzan daman ba sanin shi suka yi ba, ban taɓa ganin mutanen da ba su jin kunyar karan kawunan su ba kamar wa'annan Turawan. Nan kuka zo kuka turo mana karnukan ku irin su Bazoum Muhammad, kuka ce mana wato haihuwa tana kawo talauci, haihuwa tana kawo bala'i a cikin ƙasa. Kuka ce in dai muna haihuwa ba za mu taɓa barin cikin talauci ba, kullum za mu zowa mu dawwama a cikin talauci. Kuka zo kuka mana barazana da talauci, kuka tsorata mu da talauci. To dama mu talauci hannu nawa? Kun riga kun ƙaƙaba mu talauci. Talauci dama mu abokinmu ne, tare da shi muka tashi kuma tare da shi muke tafiya. Sai muka sami imani ya ɗaure mana si gangam.
Allah ya nuna mamu duniyan nan wato kamar matafiyi ne ya bi hanya, farau ce kuma ƙarau ce. Muka gane wannan da tabarau na addini, muka ba kan lahiya, muka haƙura da sai mun ji daɗi a duniya. Amma da yake ku 'yan duniya ne, ku ba za ku taɓa haƙuri da talauci ba. Wato Grand Sphere na ƙasar ku sun fito sun gaya muku, sun ce muku nan da 2045 wato ƙasar ku zai zamantowa daga cikin kashi 100, kashi 70 tsofaffi ke gare ku, kashi 30 abin nan ne, wato su ne yara. Sai suka ce to abin zai zamanto muku duka biyu, ga talauci ga tsuwa, abin ba zai taɓa muku daɗi ba. Tunda an ce nan da 2045 za ku talaucewa iya talaucewa, to ga talauci ga tsuwa, kaga a hankalce ma dai kowa ya san fasarar magana. Kuka zo kuka ɗauko 'yan kwangilarku wato Yahudawa, kuka turo mana baƙaƙen Turawa likitoci, suka zo suka dinga samun iyayenmu mata da ƙannenmu da yayanninmu, suka dinga ɗirka masu allarrai. Da mace ta yi haihuwa biyu sai a ce sai a jiwe mata mahaifa, a ce sai an fasa. Kuka zo kuka sa musu cututtuka, kuka hana su ƙarin haifuwa. To amma da yake Allah shi gwani ne, kuma kuna takuce Allah wato yana tashi, kuna ƙulla makirci, Ubangiji shi kuma yana warware makircin da kuke yi. Wannan abin naku duk ya ƙi muku tasiri, sai kuka zo yanzu kuka dinga amfani da gwamnati. Sai shugaban ƙasa ya zo ya zamna ya ce yankin Nijar da yankin Najeriya abin da ya sa kuka ga talauci ya ƙi tafiya ba komi ba ne, haihuwa ce. To mu da muka zamanto su Turawan da suke yau ƙasar Faransa suna mutane kimanin miliyan 64, mu muna miliyan 26. Yanzu wa'annan fitsararrun su fi haihuwa, kuma su koma su ne za su koma wato suna mama wa'azin kan haihu. Ha? Yanzu jama'a, ni sai in hito in zo in ce wato kar wanda ya saki ya shiga mota, in ya shiga mota zai mutu, kuma ni sai a gane ni cikin mota ina tuƙa ta, kuma a ce kuma wannan magana da na faɗi gaskiya, haka wannan mutane suka mana ba. Saboda wato abin naku plan ne, wato setting ne, yaya za ku ga wato kun mai da al'umman mu baya, ku sa mu ga talauci, wato ga rashin haihuwa, wato kuna so ku taushe mu, wato ku mana kurmus. To Allah ya hiku. Yau da Allah ya tashi kama ku, sai kuka yi amai kuka lashe, kuka nuna ma duniya ku da kanku maƙaryata ne, kuka nuna maganar da kuka dinga yi can baya wato ga tufka ga warwara. To ku yanzu karnukansu da aka sa wannan aikin, har kuke zuwa kuke wannan tallar, ko kuka zo kuka goyi bayan wannan magana, to yanzu ku fito ku ba mu amsa abin da Emmanuel Macron ya faɗi, menene ansa fasara muke son ku ba mu? Mu ba mu sani ba, tunda kullum ku ne kuke ikirarin ku ne masana, ku ne masu ilimi. Yanzu ku fito ku ba mu wannan ansai, yaya wannan al'amarin yake? Emmanuel Macron wani hange ne yayo, hangen da wato Grand Sphere suka mai 'yan ƙasar shi cewa wannan abin.